Yana cikin adadin mutane Allah guda 11 wanda suka yi magana suna zanin goyo. Daga cikinsu akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Imam al-Waqidi ya rawaito hadisin Shafa'u lokacin da Annabi ya atishawa ya ce alhamdulillah. Abu na farko da ya fara faɗa kenan. Ila kuma a jalalu rabbi ar-rafi, duk wannan irin lafazan da aka rawaito manzo Allah ya faɗa kenan a lokacin wato yana zanin goyo. Sannan Annabi Haya shi ma yayi magana yana zanin goyo. Sai kuma Annabi Isa, kamar da Qur'ani ya nasanta, yace inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Sannan kuma Annabi Ibrahim shi ma Imam al-Baghawi ya rawaito. Kila kuma Nana Maryamu ita ma ta yi magana tana wato zanin goyo. Sai kuma mai kuɓutar da Jureju. Jureju wani mutum ne wanda ita wannan kisa a duk daga lokaci ya kusa, amma dai yana da kyau musamman a wannan lokaci da ake ganin samari suna yi iyayensu abin da suka ga dama da da'awar cewa wato suna da gaskiya ko sun fi su gaskiya. Ina kake da gaskiya a gaban babanka? Ina kake da gaskiya a gaban babanka? A inda kana da gaskiya, to da wannan abin da ya faru da Jureju da bai faru ba. Jureju fa bawan Allah ne, yana sallah, yana tsakaninsa da Ubangiji, yana bauta, sai babu ta kira shi, wane? Sai ce to ya rabbi, ummi wa salati, ga baba tana kira na, ga sallata. A yanzu kaga mai hankali da zai auna sai ce to ai nan Allah ne ake wa bauta, nan biyayya ce ga Allah, can kuma biyayya ce ga uwa. Ita uwa biyayyarta ba ta kai biyayya Allah ba. Idan an auna da hankali to sai a auna wannan abu. To sai take cewa au, wato ni zaka nuna kai ga mai bauta Allah ko? Ta ce to shikenan, zaka gani Allah kakka bashi ya mutu sai ka nuna masa fuskar mazinata. Shikenan ya hawo yana bautar sa, dama can sama yake hawa ya je ta bauta Allah, daga zikiri sai ambatan Allah sai sallah. Yana cikin yi sai Allah ya amsa addu'ar uwar, domin ai addu'ar mahaifiya ko mahaifi ga ɗa karɓaɓɓu ne. Shi yasa lalle a dinga kiyaye wato baki da lafazan da za a dinga faɗa wa yaro. Duk inda ya ɓata maka rai, duk inda ya fusata ki, to fa nemo abu mai alheri ai. Yawwa, amma zance mara kyau da zagi da cin mutunci da addu'a mara kyau, wannan ba zai bada fa'ida ba. Saboda haka wannan baiwa Allah ta ce Allah karkashi sai ka nuna masa fuskar mazanata. Sai aka samu wata mata ta yi ciki har ta haihu, aka zo aka kama ta, za a dake ta a gaban sarki. Wa yi mata ciki? Ta ce ai Jureju ne. Bawan Allah bai ji ba bai gani ba, kawai aka je ba tare da an tambaye shi ba, sai aka je aka rusa sauma'as ya faɗo, aka rushe shi baki ɗaya, aka to da shi, aka zo da shi a wato a cikin kukumi gaban sarki. Sarki ya gaggaya masa magana, kuna nuna mutane kuna Allah ne, ashe ba haka ba ne ba, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ice me ya faru? Aka ce ga abin da ya faru, a gaya masa. Sai ce to, sai da a taransa sai ce to wannan abin da mahaifiyar ta min shine ya faru. Sai ce amma da Allah ina yaron? Waliyin Allah ne fa jama'a, wai ba mu da ba mu zama komai ba mu raina iyayenmu. Wannan waliyin Allah ne. Yanzu ma kuma za mu tabbatar da waliyin Allah ne, Annabi ya tabbatar da haka. A take sai ya ce to ina yaron? Aka ce gashi. Sai aka zo ce a zo da shi. A take sai tashi ya yi alwala, sai na fara raka'a biyu, sai ya juyo ya kalli yaron, sai ce ya kai yaro, waye babanka? Sai yaro ya yi magana kowa ya ji a wurin. Sai ce babana shine wani mai kiwon dabbobi. Aka je aka zo da wani mai kiwon dabbobi, tabbatar da cewa eh shine. Sarki kuma sai hankalinsa ya tashi. To Allah da ka yi haƙuri, mun yi abin cikin kuskure, za mu je mai maka da shi na dinari da lulu'i. Yace a ruddu bi hali, ba laifin ku ba ne, a min shi yadda yake, ni na san me na yi, Allah ya jarabe ni da wannan. To saboda haka mu kiyaye kanmu game da sabawa iyaye, akwai babban tashin hankali. Sannan akwai mai shaida Annabi Yusuf, shi ma yayi magana yana dan wato cikin zanin goyi, washe shahidu min ahliya da aka faɗa. Sannan akwai wannan da lokacin da aka zo wannan hudud wanda hadisin Muslim ya rawaito, lokacin da mutumin da ya zo ya dinga wato yaro dan ƙarami ɗin nan wanda ake tura shi wajen wannan malami ya yi karatu, ya tafi wajen wannan, da ya to hanya ya tafi wajen mai koya sihiri, da ya to hanya sai sa'ad da malami sai ya gaya masa ga yadda addinin Allah yake. To daga baya dai sai a gane akwai matsala, yaron nan ba gurin bokan nan ke zuwa ba, ba gurin koya sihirin nan ke zuwa ba. Sai aka kira shi, kai me yake faruwa ne? Ran nan dai sai ya fito da addinin sa karara cewa Allah yake bautawa. Sai aka ce a to a je a kama shi, a je a yi masa azaba. Aka tafi da shi za a yi masa azaba, an hawa da shi can dutse. Sai Allah ya ce, sai yaron ya daga mishi, ya Ubangiji ka isan min da wayannan mutane da abin da ka so. Sai suka faɗo suka mutu, shi kuma sai ya dawo gurin sarki. Yace ina mutanen ka? Yace Allah ya halakar da su, ni kuma ya tsira da ni. Sai ce to a kama shi a sa shi a cikin jirgin ruwa, a sa mutane su tafi, sai an je tsakiyar ruwa sai a wurga shi a ruwan, sai jama'a su dawo.
Aka tafi da shi cikin jirgin ruwa, sai da aka tsakiyar ruwa, sai Allah ya ce, sai mai yaro ya ce, Allahumma akfinihim bima shita, Allah ka isa mun da abin da ka so. Suka fada ruwa, shi kuma yaro ya dawo. Sai ce, kaga sarki, ba za ka iya kashe ni abu ɗaya za ka iya kashe shi. Yace, ya zan yi? Yace, ka tara mutane duk a taro, sai ka ce to, sai ka ɗauki kibiya daga cikin baka wanda nake da ita, ka sa a ciki, sai ka ce bismillahi rabbil gulami. In kai haka a take zan mutu. To a nan wajen kaga yadda ake yin fida'i wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Saboda haka ya fansar rayuwarsa baki ɗaya. Yace in kai haka zan mutu. Shikenan sarki ko ya ce to a zo a tara, aka tara jama'a. Da aka tara jama'a sai ɗauko, yana zuwa sai ce kowa yana ji, sai ce bismillahi rabbil gulami, sai harba, sai yaro ya mutu. Yana mutuwa sai mutane suka ce a ai amanna bi rabbil gulami, mun yi imani da ubangijin yaro. Sarki kuma ba abin da yake so kenan ba. Saboda sarki sai tara ya ce to kada wanda duk wanda ya ƙara faɗa wannan magana, sai aka yi gwalalo, aka yi sa wuta a ciki. Yace duk mutumin da ya imani da ubangijin yaro a wurga shi a ciki. To an zo ana wurgawa, ana wurgawa, to akwai wata tato da ɗanta a baya, ta yi imani da ubangijin yaro. Ana zuwa za a wurga ta, sai ta tsaya tana ko ta koma ne ko ta tsaya ne. Sai ɗan sai ce isbiri ya umma fa innaki ala haqi, ki yi haƙuri ya ke mahaifiyata, kina kan gaskiya, mu tafi. Suka fada. To wannan shi ma yana daga cikin wanda ya yi magana yana zanin goyo. Sai kuma wannan a yaro wanda yake mace tana shayar da shi, tana cikin shayar da shi, sai ga wani ya zo wucewa da kayan ado da kayan asin da asin. Sai take daga ta ce kai Allah ka sanya ɗana ya zama kamar wannan, kamar wannan mutum. Sai ya cika nonon, sai ce Allah kakka sa zama irin wannan mutum, saboda ba mutumin arziki ba ne ba. Ya ci gaba da sha. Can sai ga wani an to da shi ana duka, kila an ce mace barauniya, kila an ce namiji ne, ana duka yayi sata, yayi sata. Sai ta ce Allah kar ka sa ɗana ya zama irin wannan. Sai ya cika nonon, ya ce Allah ka sa da zama irin wannan, domin ƙazafi aka yi masa ko aka yi mata ba abin da ya faru ba kenan. To wannan ana cewa ta yi zina kuma ba ta yi zina ba. To sai kuma washe ɗaya fir'auna, ita ma washe ɗaya fir'auna tana yi wa ‘yar fir'auna kitso, ta ne mata taje kai, sai talge shi sai ya faɗi. Shi wannan kum da ake aski, wato tsefe kai da shi, sai faɗi. Shi da talge shi ko? To sai faɗi, da ya faɗi sai take cewa bismillah. Sai ce me yayi wannan kuma? Ta ce ne da sunan Allah. Ta ce akwai wani Allah dama ba babana ba? Ta ce ai Ubangiji shine Ubangiji na, ubangijinki, ubangijin babanki. Sai ta ce a to wannan. Sai kuma sai aka je aka kara, aka zo aka tara gwallo ana wurga cikin wuta. Ita ma ta zo ɗanta, shi ma ɗan ya ce ki yi haƙuri, wato ya mahaifiyata kina kan gaskiya. Suka shiga cikin wannan, aka sata cikin wannan abu. Sai kuma mubarakul yamamati da muka yi magana sa yanzu, wannan na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne adadin waɗanda suka yi magana suna zanin goyo.